A fina-finan Hausa na koyi yadda ake sace mutane, in ji wanda ya sace yaro a Kano. Hadizan Saima ta cika shekaru 34 a duniya. Jarumar Kannywood Hadiza Muhammad, wadda ake wa laƙabi da Hadizan Saima, ta cika shekaru 34 cif-cif a duniya, inda jarumar ta wallafa wannan magana domin masoyanta su taya ta murna da kuma addu'o'in fatan alkhairi. Fitaccen shafin wallafe-wallafe na kafar Facebook, wato Dokin Ƙarfe TV, shi ya wallafa wannan magana, inda a wallafar ya ce, "Tirƙa shi, jaruma Hadizan Saima ta cika shekaru 34 a duniya." Jaruma a masana'antar Kannywood Hadiza Muhammad, wadda aka fi sani da Hadizan Saima, ta cika shekara 34 a duniya, kamar yadda ta bayyana wa gidan rediyon Kano Dokin Ƙarfe TV ta rawaito. Wallafar ta Dokin Ƙarfe TV ta ci gaba da cewa, Hadiza Muhammad ta ce tana da shekara 13 a lokacin da ta fara fim, a yanzu haka ta kwashe shekara 20 tana harkar fina-finan Hausa, wanda hakan ya nuna cewa a wancan lokacin tana da shekara 33 cif-cif a duniya. Wannan na nufin ita sa'ar takwarorinta jarumai ne irin su Hadiza Gabon, Fati Washa, Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi. Ta bayyana hakan ne a shekarar da ta gabata, kuma yanzu haka tana da shekaru 34 a duniya. Wanne fata za ku yi mata? To wannan magana dai ta Hadizan Saima, yawancin mutane suna kallonta da cewa ba komai ba ce, face zunzurutun ƙarya. Ba yanda za a yi a ce wai wannan dattijuwar mata shekarunta 34 a duniya, wannan ƙarya ne, kamar da yadda mutane da yawa ke faɗa. Ga kuma kaɗan daga abin da aka rubuta a gurin bayyana ra'ayoyi, wato gurin comments. Najib Salisu Akarami ya ce, "A kun manta ba a haife ta ba." Anas Alhassan Sani ya ce, "Ok." Musti Elfat ya ce, "Kai, ai sa'a ta ce kenan." Bashir Awwal Inuwa ya ce, "Amma dai lambar girman takalminta ne, ko?" Amina Henna Beauty ta ce, "Sai dai 100." Shi kuma Comrade Abba Sarki Takalmawa da abin ya ishe shi da takaici cewa ya yi, "Jiya fa aka haife ta." Yayin da Ahmad Shu'aibu Madaki ya ce, "Gaskiya kun rena mana hankali." Bilkisu Sani Umar ita kuma abin da ta rubuta cewa ta yi, ko 'yarta Sarayya ta yi shekara 34. Aliyu Abdullahi Abdulhamid ya ce, "Allah ya tsine wa mai ƙarya." Yahaya Babayo ya ce, "Shekara 34 tana dirama dai."
Fitacciyar 'yar wasan Hausa Ladin Sema ta cika shekaru 34 a duniya kamar yadda aka ce ta faɗi da bakinta. Ko masha Allah tabarakallah, ga ta nan da ɗiyarta tsaleliyar budurwa. Sai dai Ladin Sema, gaskiyar lamari cikin girmamawa a matsayinki na dattijuwa ƙarya bai kamace ki ba. Ko ni dai nan da kuke kallo na, wallahi shekara ta 38 bana, 40 ba biyu. Saboda ni dai ban ga wani alfanu da ƙarya take da shi ba. Yanzu saboda Allah kina da ɗiya ga ta nan ita kanta ta kai shekaru 24. Kenan yanzu in an ɗeba shekarunta kina da shekaru 10 kika haife ta. So shi yasa yara suke ta yi miki DM suna son ki. Saboda kin nuna ke ba tsohuwa bace ba. Kuma masha Allah fiskar ki ga ta nan tana kama da ta yara. Amma dai ido ba mudu ba ya san kima. Domin Allah ko cewa kika shekarunki 44 he an yi tantama. Saboda shekara 44 fa kenan Ali Nuhu ya girme ki sosai da sosai. A ya kamata a ce kin girma Ali Nuhu. Saboda tun ban yi aure ba 2010 ina kallon wani fim nake kallon ki. A inda kike cewa saura kwana 14 fa a sa wancan a lalle, 14 kika ce ko tara, ke za ki iya tana fim ɗin. To daidai lokacin ni ma kuma bai wuce kwanakin da kika faɗa in yi aure ba. Ina aski shagon mai aski na ji kina faɗin wannan ana kallon TV. So kin gani koyi da yin aure na yanzu shekara 16, 2010. To tun lokacin da girman ki na ganki a fim a matsayin uwa har kina cewa ana tallar wani fim kina cewa yau fa saura kwana kaza a sa wancan a lalle. So in kin ce 34 gare ki, ga ɗaya ki tana da shekaru 24 da ganin fuskar ta dai. Kin ga kenan shekara 10 ta rage, kuma ɗiyan nan taki ma fa, eh masha Allah fa ta yi daidai da irin matan da zan iya aura fa. Allah wallahi ko za ki zama sirkata ne, eh zan miki biyayya fa.
A yanzu dai wasu suna ganin cewa idan a masana'antar Kannywood ana neman wadda ta zama mashahuriya Kuma shahararriya a fannin ƙarya, wadda za a iya ba ta sarauta ta sarauniyar maƙaryata ta ƙasa baki ɗaya. To wasu na ganin cewa babu wanda ya cancanci wannan muƙami a kaf ilahirin masana'antar Kannywood kamar wannan jaruma, wato Hadizan Saima. A watannin baya ne da jaruma Hadizan Saima ta samu wani babban rabo, babban ci gaba, inda aka bata wata sarauta, wato sarauniyar gwagwarwa, wanda a lokacin wannan naɗi da aka yi mata, jarumai da dama musamman mata 'yan uwanta da ke cikin masana'antar Kannywood sun je har gurin da aka yi naɗin sarautar sun taya ta murna, kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na RFI Hausa. Kafin mu tsallaka labarinmu na gaba na wani matashi wanda ya ƙware a satar yara, ya kuma ce ba ko ina ya koyi hanyoyin da ake bi a sace mutum ba sai a fina-finan Hausa, wato fina-finan masana'antar Kannywood, a nan ya koya.
Ni ya ce a garin Gwagwarwa, domin a nan na girma, a nan na yi rayuwata.
An yi biki bayan naɗin Hadiza Muhammad da aka fi sani da Hadizan Saima a matsayin tauraruwar gwagwarwa da ke birnin jihar Kano, abinda ake ganin wata alama ce da ke nuna karuwar martabar mata a masana'antar fina-finan Hausa, wato Kannywood, inda ta ce duk da ita 'yar garin gwagwarwa ce, amma lalle sana'ar fim ta taimaka wajen bata wannan sarauta.
Ni ya ce a garin Gwagwarwa, domin a nan na girma, a nan na yi rayuwata, sai dai aure ne ya fitar da ni, kuma bayan ba auren na dawo, kuma har haza yanzu ina cikin garin Gwagwarwa. To ko da ba fim, dama ni 'yar Gwagwarwa ce. To kuma fim ɗin ma ba za a ce babu shi ba, shi ɗin ma ya yi participating a ciki.
Sunan Hadizan Saima ya samo asali ne tun jaruma Saima Muhammad da ta kawo ta masana'antar fim ta Kannywood, inda ta ce ta fi kowa farin cikin wannan lamari.
Muna farin ciki da wannan abu da ya same ta. Kin ga ka kawo mutum guri kuma ya ci gaba, ba a ce an bar shi a baya ba. Ni kaina a cikin farin ciki nake saboda ba a barta a baya ba. Ta yi hoɓɓasa an santa, saboda haka ita take ta tafi da sunayen namu, ya ƙi mutuwa sunan saboda tana nan.
'Yan masana'antar Kannywood da dama ne suka samu halartar wannan biki da abokan arziki, har ma da sarauniyar matan Arewa daga jihar Kaduna da jaruman Daɗin Kowa da producers da kuma abokan arziki.
Sana'a ce ta kai ta wannan matakin. Ai da tana gwagwarwa ba wa ya santa ba, a santa ba, sai 'yan uwanta na kusa, makusanta da unguwar da take, amma sana'ar fim ta kai ta inda ta kai ta, alhamdulillahi.
Tuni ita ma tauraruwan gwagwarwa, wato Hadizan Saima, ta naɗa shamakinta wanda ya bayyana ci gaban da sana'arsa ke ci gaba da samu.
Allah ya bata sarauta, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya, kuma wannan abin alfahari ne a industry. Magana ta gaskiya, kaga an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, yau gashi ma mata sun shiga. To kaga abin alfahari kenan.
Yayar Hadizan Saima da 'ya'yanta sun yaba wa masana'antar Kannywood, wanda suka ce shi ya fito da Hadizan har ta samu sarautar tauraruwa.
Gaskiya ba abin da zamu ce ga Allah sai godiya. Kowane irin mataki mutum ya kai a rayuwa akwai silarsa. Sannan fim, kamar yadda wasu suke ɗaukansa, gaskiya mu ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce alkhairi ya kawo a cikin rayuwarmu gaba ɗaya.
Ga dukkan alamu dai sana'ar fim na neman haɗa kafaɗa da manyan sana'o'i yayin da ake ci gaba da kyamatarta a cikin wasu daga cikin al'ummar Hausawa.
Jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, da ke jihar Kano sun yi nasarar cafke wani matashi mai suna Aminu Muktar, wanda ake zarginsa da sace wani ɗan ƙaramin yaro mai shekaru 3 kacal a duniya, al'amarin da ya faru a ƙaramar hukumar Minjibir da ke jihar Kano. Matashin mai garkuwa da mutanen, wato Aminu Muktar, ya sace ƙaramin yaron ne a ƙaramar hukumar Minjibir da ke Kano, inda ya buƙaci iyayen yaron da su biya shi kuɗin fansa naira miliyan 15. Sai dai kafin a kai ga biyan wannan kuɗi ne Allah ya taimaka jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, suka bi diddigi suka cafke Aminu Muktar, sannan suka ceto wannan ƙaramin yaro cikin ƙoshin lafiya, inda bayan tambayoyi da tuhuma da ake wa Aminu Muktar, ya kada baki ya ce a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood ya koyi wannan mummunan aikin na sace mutane, shine kuma har ya gwada sa'arsa, amma sai dai dubinsa ta cika, an riga an kama shi.